Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. To, yau shine darasi na 25. Darasi na 25. Muna cikin kitabu siyam. Mun shiga babi mai karantar da mu babu saumi fi safari. Muna cikin babin, ba mu kai ƙarshe ba lokaci yayi. Yanzu nan za mu tashi kan hadisi na Aisha. Hadisi na 186 a wannan littafi da nake riƙe. A wurin kuwa 201. Ok. Ta 200 daidai. Aha. Yace an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Qalat, Aisha tace, kana yakunu alayya sawm min Ramadan. Yana kasancewa gare ni azumi na Ramadan. Ma'ana wanda ake biyarta. Yana kasancewa gare ta azumi na Ramadan wanda ake biyarta. Tace tare da wannan, fama astati'u an aqdiya, ban samun ikon rama wannan azumin da ake biyata, illa fi Sha'ban, in banda cikin Sha'ban. Yau wannan wata kun ga daga gare shi da ya mutu sai Sha'ban, ko ba haka ba? Wanda daga Sha'ban kuma sai Ramadan. To abinda Aisha take nuhi, abinda za mu lura a cikin wannan hadisi, da dukkan wanda ake biya azumi wanda ya sha cikin wata na Ramadan saboda rashin lahiya ko balaguro, ko in ɓangaren mata ne shayarwa ko jinin al'ada ko jinin biki, to duk wanda ta sha azumi ana biyarta, ana son ta rama shi da kingi wuri in ta samu dama. In ba ta samu damar ramawa ba, duka akwai yalwa tun daga wata na Shawwal, wanda daga Ramadan sai shi, to an ba ta, tana da tazara ta rama shi har zuwa wani Ramadan. Kusa wata nawa kenan? Wata 11. Duk ana son kira ma azumin da ake beke ciki. Abinda ba a so dai kaki Ramadan kuma ya zan ana beki, wannan kuskure na. Ya kamata kaki Ramadan ya zan kin bai bashi. To nan Aisha, maluma sun ce na daga cikin abubuwan da take sayya ta jinkirta wannan azumi saboda lura da shugaban halitta, saboda hidima da shugaban halitta, saboda kar shugaban halitta ya neme ta da wani aiki ko wata buƙata ko wata hidima ya zan ta kasa. Kullum tana son ta gyara ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda akwai yalwa na mi na taramash, akwai yalwa, sai tana profite da wannan wata gashi wanda zai kama, saboda Annabi ya yawaita azumi shi ko cikin shi wata na Sha'aban, Annabi yana yawaita azumi cikin shi, kaga ta nan sai ta karama. Mun fahimta ko? Yace an Aisha, an karbo daga Aisha har yanzu dai radiyallahu anha. Tace anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, man mata, duk wanda ya mutu, wa alaihi siyamun, kuma akwai azumi a kansa, ya mutu ana biyar shi azumi. Annabi ya ce sama anhu waliyuhu, to waliyinsa ya rama mai wannan azumi. An ce waliyi magadinka, magadinka wanda yake cikin, musamman cikin usuba, dangin uba, wanda kun ka tara uba guda ko uwa ɗaya uba ɗaya misali.
To su rama maka ko ɗaya. Duka dai an ce waliyi wanda yana iya gadon ka. To annabi ya ce waliyin sai ya rama mai. Wannan akhrajahu Abu Dawuda wa qala hadha fi an-nazari. Abu Dawuda ya ce azumin da ake nuhin a rama azumi na alwashi. Kenan da fahimta tai da kuma ire-irensu, azumi na alwashi ne kawai. Babanka ya alwashi zai yi azumi na wata ɗai ko na kwana 10 ko 20, sai Allah ya karɓi rayuwa ta yi. Alwashin na babanka ka cike mishi wannan alwashin. Mun fahimta ko? Kenan ka cike babanka wannan alwashi, abin da mala yake nuhi kenan. In azumi ne na alwashi. Wa huwa qawlu Ahmad bin Hanbal, ba Abu Dawud ba kawai, har da Ahmad ɗan Hanbal shi ma fahimta take ne. To amma za mu ga ƙarƙashin wannan maluma su yi zantuka guda uku. Maluma na farko, akwai wanda sun fita da cewa in mamaci ya rasu shikenan kuma ba sai an rama mai azumi ba, azumi na alwashi ko na farilla, iya mutu shikenan. Masu wannan fahimta akwai Abu Hanifa, akwai Imamu Malik, akwai Imamu Shafi'i. Amma zancen Imamu Shafi'i fil jadid ba fil qadim ba. Akwai zancen shi na farko fil qadim na cewa za a rama, amma fil jadid fatawa ta sabuwa ta ƙarshe shi ma sha da wannan fahimta. Maluma na biyu su ya sun karaba, sun ka ce za a rama azumi na alwashi, kamar wannan wanda zahira hadisi ya bayani, shi kawai za a rama. Masu wannan fahimta, kamar yadda mun gani, akwai Abu Dawud da Imamu Ahmad bin Hanbal da Abu Ubaida da kuma Allais da Ishaqa. Sai malami na biyar wanda ya karfafe su shine Ibn Qayyim al-Jawziyya. Duk sun tayar da cewa azumi na alwashi za a rama, amma na farilla ba za a rama ba. Maluma na uku wanda sun tayar da cewa duka za a rama in dai azumi ne ake biyan mutum. Kai ba azumi ba, duk bashi wanda ake biyan mutum, bashin nan na Ubangiji ne ko wani ɗayan adam ne, duk za a biya mamaci. Masu wannan fahimta akwai Abu Thawr da kuma Ibn Hazm, hatta Imamu Shafi'i bayanin shi na farko, fatawar shi ta farko ya tayi akan wannan. To wannan zance na uku ya yi ƙarhi na cewa dukkanin azumi ana rama mamaci shi, na farilla da na nafila, na alwashi da na farilla. Mun fahimta ko? Wannan zance ya yi ƙarhi. Dan zance ne wanda hatta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya hata akan wannan zance, da kuma Abdurrahman bin Sa'ad, da kuma Ash-Shaykhan, sai Imam Al-Bukhari da Muslim. Yana ala ayyati halin, ya ana biyan abin nan babanka ko wanka ko ɗanka ko wani naka, ana biya ta azumi, kuna iya ku yi mishi. Yace an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma qala, Abdullah da Abbas ya ce, ja'a rajulun, wani mutum ya zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa qala, ya ce, ya Rasulullah, ya kai annabi Allah, inna ummi, ma'aifiyata, matat ta rasu, wa alaiha sawmu shaharin, ana biyar ta azumi na wata ɗai. Mun fahimta, ana biyar ta azumi na wata guda.
Yace ma annabi, afa aqdihi anha, shin zan rama mata wannan azumi, zai yi mata shi ko kaka annabi? Faqala, sai annabi ya ce, law kana ala ummika dainun, da a ce akwai bashi akan ma'aifiyarka ana biyarta bashi. Sai annabi ya misalta bashi, bashi na mutane, ba bashi na Allah ba ma, bashi na mutane. A ce ma'aifiyarka ‘yan uwanta mutane suna biyarta misali. Annabi ya ce, akunta qadihu anha, shin za ka kasance mai biya mata shi ko ƙaƙa? Kana biya mata bashi nan ko ƙaƙa? Ƙala, ya ce ma annabi, na'am, ƙwarai, duk wanda yake biyarta ina biya mata shi annabi. Fa ƙala, sai annabi ya ce, to dainullahi ahaqqu an yuqda, bashin Allah ko shi ya cancanta a biya. To kun ƙarshe wannan sai maluma sun da cewa nan da ya ce azumi na wata guda duka ya kumshi na farilla ko na alwashi. Azumi dai na wata guda ya ce. Kaga inda azumi na na alwashi sai annabi ya tambaye shi wani irin azumi na alwashi ko na farilla, ko ba haka ba? Amma annabi bai tambaye shi ba, shi he nuna ashe duka abin da ake biyan ma'aifi ko ma'aifiya ko dan uwa azumi na farilla sai a yi mishi ko na alwashi. To ga ruwaya ta biyu wadda ita ma ita ko ta hito karara ta nuna kuma ga wani bayani na dangane da azumi na alwashi. Duka abubuwa ne wanda sun ka abuku dangane da abin da ake biya ma'aifa. In mun ɗauki wancan na farilla ko na alwashi, wannan shi dai karar ya nuna me azumi na na alwashi. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, ja'at imra'atun, wata mace ta zo ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat, sai ta ce, ya rasulullah, ya ka annabi Allah, inna ummi matat, ya annabi Allah, ma'aifiyata ta rasu, wa alaiha sawmu nadhrin, akan ta akwai azumi na alwashi. Mun sa alwashi, ta yi bakance, ta alƙawari da ubangijinta, tsakaninta da ubangijinta za ta yi azumi. Kash, kakin ta yi shi Allah ya karɓi rayuwarta, ko ta fara yi Allah ya karɓi rayuwarta. To yanzu ya ne za a yi? Ta ce ma annabi, afa asumu anha, sha annabi zan yi azumi akan madadinta, mana zan yi azumi madadinta ko kaga? Faƙala, sai annabi ya ce, a ra'aiti, ki bani labari, law kana ala ummiki dainun, da a ce akan ma'aifiyarki akwai bashi, shi ma bashi na mutane. Mun fahimta ko? Eh, annabi ya ce, a faqadaitihi, shin zaki biya mata shi ko kaka? Akana zalika yu'addi anha, mana yanzu biya mata shi da kin kai ya isan mata ko ba isan mata ba? Mun fahimta. Yanzu ma'aifiyarki ana biyar ta bashi, kuma kin san ana biyar ta. Annabi ya ce faqadaitihi, sai kin ka biya mata shi, sai kin ka biya. Misali, ana biya ma'aifiyarki jika 20, sai kin ka biya wannan jika 20 da ake biyar ta. To sai annabi ya ce bayan kin biya kin ga, akana zalika yu'addi anha, wanda ya kasance tamkai ita ne tabbiya, wannan ya isan mata ko bai isan mata ba? Mun fahimta ko? Kaga ya isan mata ko ba ga? Qalat, fa qalat, ta na'am, eh annabi, in ni biya mata ya isan mata, kenan tamkai ta tabbiya. Qala, sai annabi ya ce, to fasumi an ummiki, da ki azumi domin ma'aifiyarki, ki mata azumin da ake biyarta. Kaga sai ya nuna shi azumi ko na farilla ko na nafila duka ana biya mu ma'aifa. Yace istihbabu ta'jili fil fitri wa ta'khir suhur. Hadisin za mu gani an so gaggauta budin baki da kuma jinkirta suhur. An Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu qala, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, la yazalu an-nasu bi khairin, Mutane ba za su gushe ba da alkhairi ma ajjalul fitra, matuƙa suna gaggauta buɗin baki. Mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi ko suna tare da alkhairi matuƙa suna gaggauta buɗin baki. Me ake nufi? Matuƙan muna gaggauta buɗin baki muna tare da alkhairi, amma matuƙan muna jinkirta shi to kun ba mu tare da alkhairi. Wannan sai ya nuna ashe kun ga hadisi yana karantar da mu da inda an ka tabbatar da rana ta faɗo sai a yi mi, sai a buɗin baki. Da an tabbata ta faɗo to sai a buɗin baki. Ba wai da kiran sallah ake aiki ba, da faɗuwar rana ake aiki. Yalla mun fahimta. Dan kace da kiran sallah ne ake aiki, wanda can yake inda bai jin kiran sallah ya za shi? Lokaci ne da inda ka ga rana ta huɗu shikenan lokaci yayi. Ba sai ka jira ladan ba, sai ka sha. Wannan ko haro yana karantar da mu alkhairin da annabi yake nuhi na mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi matuƙar suna gaggauta buɗin baki, shine alkhairi na bai sunna. Alkhairi na bai sunna. Saboda 'yan shi'a su suna jinkirta buɗin baki sai lokacin da sun ga tauraru sun yi washi sun bayyano, kenan sai bayan magariba, sai kusan mayil isha'i, kuma sai ayi isha'i. To su ko suna koyi na da yahudu, dan ɗabi'a ce ta Yahudawa, ɗabi'a ce ta Yahudawa. Kaga sun kai koyi da mafi sharrin mutane, shi yasa sun karasa alkhairi. Shi yasa malama sun ce wannan yana daga cikin abin da ke karantar da mu'jiza ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan Allah ya karantar da shi mutanen kirki mabiya ne su ne masu mi, masu gaggauta gudun baki. Ana samu wasu masu kiran kansu musulmi, su ku suna jinkirta shi. Jinkirta budin baki ba alkhairi ba ne. Masu gaggauta budin baki su a cikin alkhairi, amma masu jinkirta budin baki ba su ku suna cikin sharri. Shi yasa ba jarumta ba ne ka ki budin baki ce sai kayo sallah. Da wa kai koyi kenan? Kai koyi da yan shi'a. In dai kai mabiyin sunna ne, ka gaggauta budin baki, da ka tabbatar da rana ta huɗu shikenan kai budin baki. Yalla mun fahimta. Yace an Umar bin Khattab radiyallahu anhuma radiyallahu anhu qala, daga Umar dan Khattab Allah ya kara mai yarda. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza aqbala al-lailu, in dare ya huskanto, min ha huna, daga nan. Dare ina da yake huskantowa? Da yamma. Wa adbara nahara min hahuna, ciko abin nan ini ya ba da bai, afwan, dare na shigowa ne daga nan, da gabas. Mun fahimta ko? Ciko dare abin nan ini yana ba da bai ne, yana ba da bai shi yamma. Yalla mun fahimta. Kenan dare da gabas shike tahowa, shi ko ini yana ba da bai shi mi shi ta yamma ya tahi kenan. Kenan dare abin nan dare ya shigo, ini ya tahi. To shine annabi ya ce in dare ya ba da bai ya huskanto kai daga nan, daga gabas, shi ko dare ini ya ba da bai daga yamma, wa ghalibat ash-shamsu, rana ta fadu, annabi ya ce faqad aftara as-sa'im, to mai azumi fa yayi budin baki. Ana shine lokacin budin baki kenan, mai azumi shi budin baki, kamar abin da ake nufi kenan. Yalla mun fahimci hadisin. Kenan da kaga dare ya huskanto da gabas, ini ya ba da bai ya tahi, ma'ana rana ta haɗu kenan. To shikenan, saboda ita rana kenan ita ce ini. Ranar da ta shi kenan ini ya tahi ya ce. Yanzu dare da ya taho nan da ya huskanto shi ke dare shi ne taho, dare shi ne taho. Allah sa mu gane. Yace babu afdalus siyami wa ghairihi, babu mai karantar da mu mafi falala azumi da wani shi. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, Daga Abdullah dan Umar shi da babansa, Allah ya kara musu yarda. Qala, ya ce naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani anil wisali, dangane da sadarwa, sada azumi da wani abin da kuke kira kwanci ne ko? Yanzu misali hawa da haka da mun baka gudun baki ba, su bayan ta zo babu suhur, ai kwanci ne, sai gobe ya yi kiran sallah, yan lokaci ya yi sharuwa. Eh, to Annabi ya hana wannan azumi saboda ita wannan shari'a tamu shari'a ce wadda take akwai tausayi tare da ita, tana da ne akwai nishadi tare da ita, babu tsanani tare da ita. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, bai Allah bai sai mukunci. To da Annabi ya hani akan wannan, qalu, ya sahabbai sun kace innaka tuwasilu ya Rasulullah, to kai Annabi kana sadarwa, kana hada azumi biyu, to mu ko ka hane mu aka kenan. Kala, sai Annabi ya ce inni, ni da kuke gani, lastu ka hay'atikum, ni ba kamar ku ba ne, hay'ata ba irin ta ku bace. Mun san hay'a, tsari na gudanar da rayuwa ta ba ta bar ta ku. To mi Annabi yake nufi? Yace inni ut'ama wa usqa, ni ana ciyar da ni, ana shayar da ni, ana ciyar da ni, ana shayar da ni. Wannan ma'anawiyan ne, ba wai ana bashi abinci ba, ana bashi abin sha. Saboda iya ci abinci ya sha abin sha, ai kuma babu azumi. Abinda maluma sun ce Annabi yake nuhi, Annabi yana munajati da Ubangiji. To shauki na munajati da Ubangiji shi ma sai ya shagaltar da shi daga ci daga sha, tamka wanda ya ci ne ya sha. Mun fahimta ko? An kusa irin wannan. Yanzu misali ko nan duniya ce, in kana cikin harakance sai ka manta da ka ci abinci ba. Ko? Balle ana wasu kuɗi, kasuwa tana tashi. Ija ne ya ce Allah ya ni yau yasu ma na ci abinci. To shi ko wanda ba shi ba, Allah ɗaya sa abincin da ya ci. Ta ci ɗaya shi ke ta yi, amma in kana harakace kana cikin wani shauƙi sai ka manci. Ko ana cikin anganci. Ko mancewa mutum shi ya ci abinci. Isa ya ga an gobe ya rami. Tunai kamar dai abin da Annabi ke karantar da mu, hayar da yake nuhi, kamar munajatin shi da Ubangiji. To wannan na daga cikin abin da ke ƙara mai shauƙi, sai gama babu wani da ci. Wannan sai shi ba shi dama kenan shi mi, shi haɗe azumi guda biyu. Allahu akbar. Amma mu ya hane mu. Kaka ce barka gwada tunda Annabi ya yi. Akwai abin da khususiyya ce tashi. An keɓantar da shi da shi. In ka ce kai kuma ka shiga gonar da ba taka ba. Kun fahimta ko? Annabi ya ce, amin nan mala ya ce to rawahu Abu Dawud, abin rawahu Abu Huraira, Abu Huraira wa Aisha wa Anas bin Malik radiyallahu anhum. Wa li Muslim, ruwaya ta Imam Muslim ya ce ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Abi Sa'id al-Khudri Allah ya kara mai yarda. Yace fa ayyukum arada ayyu wasila, duk wanda cikin ku yake nuhin dole sai ya sadar, ko ba haka ba? Annabi ya ce to fal yuwasil ila sahari, to ya sadar da azumin sa zuwa ga budin ba abin nan zuwa ga suhur. In ka ce dole sai ka yi, to kai zuwa ga suhur. Wannan ha maluma sun ce tarkuhu aula, ba umarninka na ake yi ba. In ka ce dole sai ka yi, to ka yi kwantine zuwa suhur, wajen sosai ka tiki abincinka. To amma yi ne shi ne mafi alkhairi, bari ne kai, bari ne shi ne mafi alkhairi he da mi, he da yin shi. Dan ka ce bari ka gwada, a bari shi ya yi alkhairi. Na'am. Saboda duk abin da zai zama wahala ga al'umma, to Annabi kuma yana kawo musu rangwame akai. Yace babu afdal siyami wa ghairihi. Haka ne wajen ku ko? Yace an Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Amr bin al-As.
Sai an ce radiyallahu anhuma, da shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda, saboda shi sahabi ne, baban shi Amru kuma sahabi ne. Amma baban Amru shi kuwa sahabi ba ne, shi tantagaryar kahiri ne, yana daga cikin manyan-manyan kahiran Makka, wanda kuma ana kiran Asi bin Wa'il, Asi dan Wa'il. To shi wanga Amru dan Asi ne, shi ko Abdullahi dan Amru ne. Shi yasa rahmar da Allah ya ma annabi, duk manyan-manyan kahiran garin Makka masu faɗa da annabi, sai da Allah ya kaddari ɗiyansu sun zan su ne manyan-manyan komandodi na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duka wannan kahirai. Kaga Walid bin Mughira wanda Qur'ani ya ta bayani, Allah ya shahida mai dukiya shahidawa, sai Allah ya kaddari dan shi Khalid bin Walid, kaga komanda ne ko ba haka ba? Kaga Abu Jahal duk tsagerancin shi, duk tsageranci ne, sai Allah ya kaddari dan shi Ikrama, shi ma komanda Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga su Abu Lahab, duk yanda sun ta kiyaya da Annabi, sai Allah ya kaddari ɗiyan su haka ne, komandodi ne. To haka shi ma wanga Amru gashi dan dan Asikin ga komanda ne daga cikin komandodin musulmi. Kuma gare shi ne an ka samu sunna ta sahabi na cewa in mutu ya mutu a tsaya bakin kabarin shi gwargwadon yadda ake yanke raƙumi a feɗe a raba namu. Ba magana annabi ba cewa mazhaba ce ta sahabi, shi fahimta ta yi ne. Ba wai annabi ba ne ya ce an ka binne mutu a tsaya gwargwadon yadda ake yanke kaza kaza. Shi fahimta ta yi ne, saboda abin da ya sa dogon magana ce ta sa har yayi wannan zance. Ya ce dai ya samu shauƙi har mala'iku su to su yi mai tambaya, ina nan ina jin sautin kuna ta mai addu'a, sai in samu sakewa jin motsin ku har in ba da amsa lahiya lau. Yace in kuna so in ba da amsa ku ta ku. To shine ya ce ku tsaya gwargwadon a soke raƙumi a feɗe shi a raba nama. Mun fahimta ko? To shine gashi Amurkin ga. To shi Amurkin ga ɗan shi gashi Abdullahi ya kai wurin aure shekara 10 bai 20 ba, sai ya zaɓa mai yariya ya dange an ka haɗa shi aure da ita. Shi ko malam matashi ne mai ƙoƙarin ibada. Kun san ma'aifa na da ko da tamu ba ɗaya ba ne da na yanzu. Iyaye, shari'a ta yarda ka yi wa ɗanka aure ka riƙa ziyara, ka yi wa ɗayarka aure ka riƙa ziyara, ba abin kunya ba ne uba ya zo gidan ɗiya tai ko uba ya zo gidan ɗan shi, babu abin kunya a kai. Saboda sai ka ga abin da ake yi in bai dace ka taka burki a annabi wani lokaci sai ya kama hayya ko da dare ko da rana ko wani lokaci ita gidan Fatima. Wata hayya taɓa zuwa iske suna ta kwana, ku tashi zuwa kiyamul laili ba ku kwana, kai kwana sai Sayyidina Ali ya tashi dan mika, to Allah na bai kaddara ba. Annabi ya gyada kai, to shi na gyada kai ce kai wa kana al insanu aksara shay'in jadala. Kashi dan adam wai a ce ka tashi kai kiyamul laili ce Allah na bai kaddara ba. Kage to shi wanga gashi Amurkin ga an kai amarya dan shi dan lokaci ya kewaya can, ya iske matar shi suna hira, ya ce ya mijinki, ya kaza ya kaza, ya mu'amala ta da ke? Ta ce wallahi alhamdulillah, ta samu namijin kirki mai ƙoƙarin ƙiyamun laili, mai ƙoƙarin azumi, bai da inin banza, kullum cikin ƙiyamun laili. Yace kai kin ci sa'a miji ashi, a kin ci sa'a miji. Tace baba kullum azumi kuma kullum ƙiyamun laili. Eh tsoho ya gano akwai matsala. Yace ma annabi akwai matsala, kirawo Abdullahi ka ja kunne shi, bai ba matar shakin shi, shi babu ruwan da shahida. Kaji kullun qiyamul layli, kullun azumi, kuma ga karatun Qur'ani. Shi saboda gata duk dare an ta sai sauke Qur'ani, duk dare malam, duk dare ya sauke Qur'ani. Annabi ya kire shi ya ce kai zo, an ce duk dare sai ka sauke Qur'ani, ga qiyamul layli, kuma kullun sai ka tashi da azumi. Iyalin ka ya ce daga yau ga yanda za a tsara maka.
To shine tsarin da zabu gani da annabi ya tsara mishi. To shine ya ce ukhbira, kaga shi Abdullahi na ce ukhbira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an ba annabi labari, an ba shi labari kenan ga ɗabi'ata. Ukhbira, an ba annabi labarin, anni aqulu, ni nace, wallahi la asumanna nahara, kenan duk ini wallahi sai na yi azumi, duk ini sai na yi azumi. Wala aqumanna al-laila, wallahi duk dare sai na tashi na yi qiyamul layli, ma ishtu, matuƙar da ina raye, inda yana raye ko kullun sai na azumi, kuma kullun qiyamul layli. Kenan shi ta ga wuri ba ta ga wuri ba. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mishi, anta allazi qulta zalika, Abdullahi kai ne ka faɗi wannan zance na cewa kullun azumi kullun qiyamul layli? Fa qultu lahu, ya ce sai ni ce ma annabi, qad qultuhu, wallahi na faɗi haka, bi abi anta wa ummi, fansaka uwata da ubana ya rasulullah, lalle wannan magana na faɗe ta. Ka so sabo ba su ma annabi ƙarya, inda kana sai kai kwana. Fa qala, sai annabi ya ce mishi, fa innaka la tastati'u zalika, Abdullahi baka iya haka, wannan baka iyawa, kullun azumi kullun qiyamul layl baka iyawa, ka huta ma rayuwarka. Ga da yanda ya kamata. Annabi ya ce mai fasum wa afir, ka riƙa azumi kana hutawa, ka riƙa azumi kana ashewa, ka riƙa azumi kana ashewa. Wa qum wa nam, ka riƙa qiyamul layl kuma kana barci. Saboda shi annabi duk abin da an ka ce bai na alkhairi, an ce ma wani yayi alwashin zai yi kaza, to annabi ya ce ma ka bari kwata kwata, sai dai ya baka rangwame cikin wata ana mugun zafi, sai an ga wani mutum ga can tsaye cikin rana. Annabi ya lura da shi, ce wani ga can cikin rana lahiya? Sai an ce wa annabi alwashi na yayi, shi na ɗauke da azumin ce, shi ɗauke da azumi kuma ya alwashin bai shiga inuwa. Annabi ya ce ku tai ku ce wai ni ce ya zama da cikin inuwa, amma azumi ne ci gaba da azumin shi, amma ya zama da cikin inuwa. Annabi ba shi ba ne imani. To shine kaga shi ma yanzu Abdullahi annabi ya ce bar azumi ba, bar qiyamul layl. Annabi ya ce kai azumi ka kaza ajewa, ka riƙa qiyamul layl kana kwana. Annabi ya ce yanda za ka yi, wasum min ash-shahr thalathati ayyam, thalathati ayyam, duk wata ka riƙa yin azumi uku, duk wata ka riƙa yin azumi uku, wanda ake kira gurla. Kamar a ce abin nan yau ana wata yau 12 yake, to amma dare in mun tashi gobe sai 13 sai ka tashi da shi, banda gobe 14 ka tashi da shi, ran 15 ka tashi da shi. Shi ake kira gurla. Ma'ana gurla fararen dararraki, saboda in ana 13, 14, 15 kaga akwai hashe ko ba haka ba? To su ake kira gurla. Duk ɗaya wurin Allah tamka 10 ne, duk ɗaya wurin Allah tamka 10 ne. In kan rayu kana yi ne wurin Allah kullum kana azumtar wata guda. In kan rayu kana yi ne kullum wurin Allah azumi na wata guda guda kake yi. Duk shekara kenan baka da babin nan, baka da shekarar banza. To ga irin wannan sai a kira cikin ƙofar Rayyan, za mu mai azumi ne. Annabi ya ce fa innal hasanata, kaga kyakkyawa guda, ma'ana azumin nan guda da kai, bi ashar amsalha, gashi tamkar 10 ne irin shi. Azumi guda tamkar 10 ne irin shi. Wa zalika kaga mithlu siyami dahari, wannan sai zan shine misalin azumin shekara. Tunda duk wata kayi uku, duk wata kayi uku, in kai shekara kana kenan ka azumci shekara gaba ɗaya. Annabi ya ce, afwan, qultu, ya ce sai na ce ma annabi, fa inni utiqu afdala min zalika. Yace ma annabi ina da ikon iyi fiye da haka, ma'ana zidni, annabi a ƙara min. Ƙala, sai annabi ya ce mai to sum yawman wa afdir yawmaini, kai azumi yau ini bi sai ka aji, kai azumi yau ini bi sai ka aji. Mun fahimta? Qultu, ya ce sai na ce ma annabi, utiqu afdala min dalika, annabi ina da iko yin fiye da haka. Haka ne yake.
Ina da ikon aikata fiye da haka. Qala, sai annabi ya ce mai, fasum yawman, to yanda zaka yi ka azumci yau, wa aftir yawman, gobe ka aji. Yau kai, gobe ka aji, yau kai, gobe ka aji, yau kai, gobe ka aji. Kuma akwai ruwayar da za mu gani, ko da ba cikin wani littafi wanda mun gani, ko da cikin Mariya da Salihin akwai. Sai da annabi ya ce, abin da ya saka gana ce maka haka saboda ina koke maka. Ba mamaki Allah ya jarabe ka da rayuwa mai tsawo, to kuma ka ce sai mutuwa, ya za ka yi da rayuwarka? Yalla mun fahimta. Yace ma annabi dai hadda haka. Yace ma annabi, ina da iko yin hiye da haka. Annabi ya ce fa zalika mithlu siyami Dawud. Yin haka shine wa misali azumin annabi Dawud. Annabi Dawud haka yake yi. Wa huwa afdalu siyam. Qultu, kai haka ne ko? Yace ma annabi, a udiqu afdala min zalika, ina iya aikata hiye da haka. Ala, annabi ya ce mai, sum yawman wa afdal yawman, kai yau gobe ka aji. Fa zalika mithlu siyami Dawud, wannan shine misali azumin annabi Dawud. Wa huwa afdalu siyam, kuma shine mafi falala azumi. Qultu, ya ce ma annabi, inni udiqu afdala min zalika, dai har yau ya ce ma annabi ina da iko yin hiye da haka. To annabi ya ce ka sani, ala, annabi ya ce mai, la afdala min zalika, ba na sama wannan, ba azumi na sama wannan, ba azumi mafi falala sama wannan. Wa fi riwayatin, wata riwaya annabi ya ce mai, la sawma fawqa siyami akhi Daud, babu azumi saman azumin dan uwa na annabi Dawud. Shatarar dahar, shatarar dahar, annabi ya ce rabin shekara, rabin shekara ne wa. Diba shekara tana da kwana nawa? 360 ko? To ka azumci rabin shekara. Rabin shekara nawa kenan? 220. Ko ba haka ba? 220. Tamkakka cikin shekara kayi azumi 220. Shine azumin annabi Dawud, kuma hakan rayu shi na yi. Annabi ya ce sum yawman wa aftir yawman. Dan haka kai azumci yau, gobe ka aji. To kuma Abdullahi haka ya ɗauka ma annabi. Kuma Qur'ani, annabi ya ce to yanzu Qur'ani ka riƙa karanta Alqur'ani, nan bai kawo ba saboda bayanin azumi ne. Annabi ya ce ka riƙa sabke Alqur'ani kwana 40. Kwana 40. Ya ce ma annabi gaskiya yana samun ikon hiye da haka, a dai ƙara mai. Annabi ya komo da shi kwana 30. Ya ce ma annabi gaskiya kwana 30 sun yawa. Annabi ya komo da shi kwana abin nan 20. Ya ce ma annabi sun yawa. Annabi ya komo da shi kwana 10. Yana ce ma annabi shi dai gaskiya a rage mai. Annabi ya komo da shi sati guda. Annabi ce ka tai bakin sati guda. Da yadda ya kuma kwana 2 na ce da ya ce ma annabi gaskiya kwana 2 sun yawa. Ya kwana sati guda ya yawa. Sati guda. Annabi ya ce to in ka karanta shi kasan kwana 3 ba ka fahimce shi, ka tsaya bakin su. Kuma haka rayuwa shi na yi shi wannan bawan Allah Abdullah bin Amr. To kuma yanzu duk waɗanga bayanai da yake yi bayan tsuhuwa ya tsuhuwa na ya tsuhuwa, to sai yana bayani yana cewa kai co inda ya riƙe rangwame annabi, ya ce gashi ya tsufa, kuma ya ce bai iya bari, saboda shi gare shi alƙawari ne ya ga annabi, sai ya haɗu da annabi shina wannan azumi yana karanta ƙur'ani haka, kuma haka ya rayu duk tsufa ne kuma shi na yin shi, sai da Allah ya karɓi rayuwar shi.
Ko da su lokacin annabi ya rasu.
Da shekaru da yawa, da shekaru da yawa, yana da cikin wanda Allah ba su abin nan rayuwa mai tsawo. Mun fahimta ko? To shi yasa duka waɗanga bayanai bayan ya tsufa ne yake ta yin su, iri yanda abin da ya haɗu da shi. Ana samun irin haka. Ai kamar su Ka'ab bin Malik ne. Ka'ab bin Malik sai da tsuho ne. Hadisi ne dogon hadisi nan nashi da yake ba da labari yanda ya zamani ne bai ta yaƙin Tabuka ba.
Ai shi ma ana jaye da shi ne, ya tsoho har ya zama ƙaho. Ɗane yana jaye da shi, sai an ka tambaye shi tarihin da yadda sun kai yaƙin Badar. Sai abin da yaƙin da an kai na Badar, abin nan afuwan na Tabuka. Sai kuru bayani yana basuwa. Shi ma bayan ya tsoho ne, shi ma yana cikin wanda suka jama. Kuma ga Anas ɗan Malik, shi Anas ɗan Malik shi da kai ma bai ya zo. Saboda ya tsoho shekara kusan bacin 100. Ai gare shi na an ga ana ciyarwa, sai kana iya ciyarwa gaba ɗai. Azumi na wata guda sai ka ciyar, ka ba da tiya abin nan 30 dai babu. Ko farkon azumi ko ƙarshen azumi. Kenan shi ne ciyarwa. Mun fahimta ko? Yace an Abdullah bin Amr, har da hadisin shi ne bin Asi qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna habba siyami, mafi falala azumi, ila Allah, zuwa ga Allah, ko mafi soyuwa azumi zuwa ga Allah, siyamu Dawud, shine azumi Annabi Dawud. Wa habba salati ila Allah, ko mafi soyuwa sallah a wurin Allah, salatu Dawud, ita ce sallar Annabi Dawud. To maudiba ya ne Annabi Dawud yake azumi, ya yake sallah. Annabi ya ce kana yanamu, Annabi Dawud ya kasance yana kwana nisful layl, nisfal layl, rabin dare. Rabin dare yake kwana. Za mu ga shi wannan abin da yake ne hadisin, kamar Annabi Dawud yana raba dare shidda. Yana raba dare shidda. To an ka ce nisful layl, an raba dare shidda kenan, an ce kuma yana kwana rabin dare misali, kenan kashi uku, kamar kusan kashi uku suke barci ya huta, ko ba haka ba? To shine ya ce yana, za mu ganda abin da hadisi yake karantarwa, yana kwantawa nisful layli, rabin dare, wa yaqumu, sai ya tashi, thuluthahu, 1/3, kamar dai rabi kenan. Sai ya tashi yanzu rabi dare ya raba daidai daidai, sai ya tashi zai qiyamul layli, zai ta qiyamul layli, zai qiyamul layli, zai qiyamul layli, tun ana thulusi ha akai da rubu'i, ha akai da khumusi, ha akai da sudusi. Misali an ka ce bi bisa uku, gashi ya tashi bi bisa uku, yana nan ha bi abin nan bi bisa huɗu, har bi bisa biyar, har bi bisa shidda. Misali ya raba daidai shidda kenan. To yanzu gashi ya tashi abin nan an ce bi bisa uku, ko ba haka ba? Sai shi qiyamul layl, sai ya kwashe biyu cikin ukun da sun kai sarwa. Iya kwashe biyu cikin ukun da sun kai sarwa, mi ya rage? Ɗaya bisa mi? Ɗaya bisa shidda. Shi yasa ne ya ce wa yanamu sudusahu, kaga sai shi barci ɗaya bisa shidda, ɗaya bisa shidda sai shi kwana. Yalla mun fahimta. Ya tashi rabin dare, sai kuma ya tashi abin da ya kwanta kai rabin dare, sai ya tashi biyu bisa uku na dare, ya tashi na ƙiyamul layl, sai kuma can ɗaya bisa shidda sai ya kwanta. Kenan ya samu kaso biyu, kaso biyu ya samu. To wanga ɗaya bisa shiddan da ya kwanta, abin da ya ƙara ƙiyamul layl, sai ya kwanta. Iya kwanta, kaga akwai ragowar dare. In ka ce dare ko, kaga alfijir har bai keto ba. Yalla mun fahimta. Kamar yanzu kai ne in kana son ka kasa. Yanzu misali sai ka auna da sallar isha'i ma in kana so, da sallar isha'i zuwa alfijiri ya keto, sai ga awa nawa ne, awa nawa. To sai ka kasa su. Misali sai ka ɗauki tsakiyar lokaci, misali a ce zuwa ƙarhe 2, tun daga ƙarhe 2 har zuwa ƙarhe 3, har ƙarhe 4, har zuwa ƙarhe 4:30. Don kasu sai kai barci. In kai ɗan barcin da kai sai ya zan na jiran subahin ne, in kana iya tsarawa. In kuma kwana share kaza shi kuma kar ka fara, sai ka zan kiyamul laili karkon dare. Mun fahimta ko? Kamar nan duk ana karantar da mu yalwa ne da wanda yake iya tashi. Amma da a ce abin da mutum ke iya tashi ne kuma tsakiyar dare yayi, da lokacin da Ubangiji yake sabkowa wannan sama ta duniya, Sabkawa ta dace da shi. Shi yasa kuke ganin annabi yake kwashewa wannan bangarori. Annabi misali duk kiyamul layl da annabi yake yi, mafi rinjaye ya hiyanta ne ƙarshen dare. Wani lokaci kuma shi na ta farkon dare, wani lokaci tsakiyar dare, amma galibi annabi ya hiyin kiyamul layl ne abin nan tsakiyar dare, ƙarshen dare. Wanda misali iya kiyamul layli sai a ce sarwan minti 30 ko 40 alfijir yake to. Shi yasa annabi iya kiyamul layli ya ƙare ya dan kwanta, baya kwana irin ya shi aza hannu haka, shi irin kwanci haka. Eh, mu shi majingini da hannunsa. To wannan kwanci shine na jiran subahin. Kwana bai share ka daman da kai dan dogo an gashe da hannunka gwamce ya gwamce ka zabura. Mun fahimta ko? To da yayi shi ya ji ai kiran sallah wanda ga shi sai sallah. To lokacin da ya shi raka'atan al-fajr. Eh, raka'atan al-fajr yana zikiri sai an ce mai as-sala as-sala. Ma'ana mutane sun taru. Sai ya toshe ya ba da sallah shikenan. Shi yasa raka'atan al-fajr an so ayi su gida. An so ayi su gida. Amma kaga duk galibi masallaci muke yin su. Raka'atan al-fajr in dai akwai sauran lokacin da an kai as-salati, tunda mun shi ta as-salati. Ko ba haka ba? Kaji ayi as-salati kiran sallah wanda ya daga shi sai ta suwa. Tare da cewa kullum muna bayanin as-salati farko ne ake kiran sallah farko. Saboda ta da ku da ake da kwana ku tashi ku shirya. Ka gani. To misali ai as-salati tunda mun ganewa ai as-salati kana ji gidanka sai kai arwalla kai raka'atan al-fajr. In kai raka'atan al-fajr kaga shikenan sai ka tawo ka masallaci. Yanzu in ka tawo masallaci in akwai sarwa ba ta sawa ba kaga sai ka zaka yi tahiyatul masjid. Sai zan tahiyatul masjid ne zaka yi. Sai ka jire sallah ka ta zikirin ka ki ayi abin nan ayi sallah. In kuma kana shigo an taso shikenan. Babu wata gaisuwar masallaci. In ka sallah ka ta zuban shikenan.
Amma ita zai sun ta shi ba ta zaɓi
Hmm?
Ba ta zaɓi ba.
Eh, ba ta da zaɓin karatu. Yace tahiyatul masjid babu karatun da an ka keɓance mata. Irin yanzu misali raka'atan al-fajr mutum ya karanta kuliya Fatiha da kuliya ayi raka'a farko, Fatiha da birabbil abin nan qul huwallahu raka'a ta biyu. To ya tahiyatul masjid ba ta da wannan duk abin da ka karanta. Na'am, ya ce mun ka ƙarshen shi ko? Wa yanamu sudusahu, sai shi barci a ɗaya bisa shida na dare. Wa kana yasumu yawma, ya kasance yana azumta yau, wa yuftir yawma, kuma wani gobe sai ya aje, wani ini sai ya aje, kenan yau shi gobe shi aje. To shi yasa nan malam ya ba da bayanin Annabi Dawud yanda yake raba dare, ya ɗauki farkon dare. Farkon dare yake doka mana shi barci. Shine da an ce nisful layl, ana nufin farkon dare kenan. Farkon dare sai shi kwanta, farkon dare ya kwanta ya huta, sai can abin nan bi bisa uku sai ya tashi bi bisa uku. Bi bisa uku sai ya tashi kiyamul layl, kuma ya kama kiyamul layl sai ɗaya bisa shida sai ya kwanta. Wannan lokaci malama sun ce abin nan kiyamul layl ta falala saboda lokacin da Ubangiji yake sabkowa. Kuma in ka kare yanzu ka kwanta kaga sai ka yi jiran subahi. Duk kenan mutum ya kwashe falala mai yawa. Amma da wanda bai iya kaga shi a bitin harkon in abin nan harkon dare. Abin da iya na sallata sai ya sallata. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce awsani khalili, badadaina masoyina ya mini wasiya bi thalasin, da abubuwa guda uku. A bana farko siyamu thalathati ayyamin min kulli shahrin, azumin da mun kai bayani. Ya min wasiya cewa wane duk wata kar ka azumta ini uku, wa rak'atay duha, da rak'o'i biyu na duha, wa an utira, kuma in riƙa yi wutiri qabla an anamu, gabanin yi kwana in zai wutiri. Wa an Muhammad bin Abdullah ko bin Abbada bin Ja'far qala, ya ce sa'altu Jabira bin Abdullah, na tambayi Jabir bin Abdullah, ana hannabi sallallahu alaihi wasallam an sawmi yawmil jumu'a, wai haka ne annabi ya hana yin azumi na inin juma'a, mutum ya keɓance juma'a ya taɗe shi azumce ta, haka ne annabi ya hana? Qala, ya ce na'am, ƙwarai ko annabi ya hana.
In dai ini juma'a na ka keɓance shi da azumi, annabi ya hana. Mun fahimta ko? Haka ran Asabar ita ɗaya keɓance ta. To amma kuma da azumi zai haɗa wannan ranaku da wasu, kuma shari'a ba ta hana ba. Wa zada Muslim, Imam Muslim ya ƙara a cikin ruwayar tashi. Da an tambayi Jabir Abdullahi, har rantsuwa sai da yi. Yace wa rabbil Ka'aba, ina rantsuwa da ubangijin Ka'aba, ina rantsuwa da Allah kenan. Annabi yayi hani akai. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yasumanna ahadukum, kada yanku ya azumi yawmal juma'a, ranar juma'a, illa ay yasuma yawman qablahu, gashi ma sai ho in yayi azumi ne gabanin juma'a, aw ba'dahu, aw yawman ba'dahu, ko ini bayan juma'a, misali juma'a Asabar ko kuma Alhamis juma'a. Mun fahimta? Na'am, akwai lokaci ya ko? Yace an Abi Ubaidin maula ibn Azhar wasmuhu Sa'ad bin Ubaidin qala, ya ce shahidtul ida, na hallari, na shaidi ini idi ma Umar bin Khattab, tare da Umar dan Khattabi. Umar shine limami. Fa qala, sai Umar ya ce hazani, waɗanga yaumani su ne ini biyu, wannan su ne ini biyu wanda naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyamihima, wanda annabi ya hani akan azumtar su. Yawmu fitrin, ranar cin abinci, yawmu fitrikum, ranar ku ta cin abinci, min siyamikum, daga azuminku, ma'ana ranar karamar sallah wanda muke cewa karamar sallah shine yawmu fitr, iri ta azumi. Kaga ya kamata a riƙa ce mata iri ta azumi, ba karamar sallah ba, dan babu karama. Kaga wannan lokaci kurciya ta saboda yara su kenan, tunda ba mu nama nama karamata, amma sallah babba tunda ana cin nama, to ai ya kamata wagga ta azumi ta kamata ma ta zan babba, tunda akwai wata azumi ciki, ko ba haka ba? To amma saboda su yara babban abu garin sa ne ce shine cin nama. Yace kuma wal yawmul akhar, da wani ini shine wanda ta'kuluna fihi min nusukikum, wanda cikin shi kuke ci abin da kuke sokewa, ma'ana ranar idin la yake nan. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Abi Sa'id al-Khudri Allah ya kara mai yarda. Qala, ya ce naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi hani an sawmi yawmaini, dangan da azumi ini biyu, a alfitri wan nahari, ranar idi karamar abin nan sallah wanda muke kira karamar sallah da kuma babbar sallah. Wa anis samma'i, da kuma as-samma'i. Hadisin gaba ya tunanin mu kai gare shi ba, da na so in biyo muku da abin nan miya sun irin rigar tantali mammai, dan sai an gwada muku aikace ku gano me ake yin da as-samma'i. Amma tun da babu ta misali, yanzu mutum ne zai sako irin wata riga haka, ko wani misali mu muku misali da hijabi ka sako shi, wanda nan da mutum zai ce wane ban wani abu, in za ka in kaga babu hannun da babu hannu a ciki, kamar lukunkumina take haka, a babu mai irin ta ko a inda akwai ta misali lullubi na take kamar riga ce za ka sakowa, ko kuma misali zane, babban zane, sai misali da nan dama gare ka sai ka yaɓo shi haka, in ka yaɓo shi ƙara tahowa ka ƙara dan kayo shi, sai ya zan ko ina dai ka zan to gungume yadda ka san gawa kana lukungume dai, wanda da wani zai ma ta yi musafaha ma da kai babu inda za ka rikar da hannaye. Ko ku misali irin ƙatayyar rigar da wani abin da za ka zubo shi har ƙasa, wanda da mutum zai musafaha da kai ko za ka ɗauko wani abu sai dai ka zuro ta ƙasa ka yi ma hannu haka, kuma ita ɗaya ta riga babu wani abu ciki. To shine as-sammai, annabi ya yi hani akan as-sammai, irin tufafin da mutum zai sayyawa ya abin nan ya lukunkume. Aw yashtabi ar-rajulu fi sawbin wahid, ko kuma mutum ya takaitu da tufafi ɗaya. To iya takaitu da tufafi ɗaya kuma sai shi zaman nan ya tabi irin zaman da mun ka muku bayani, wanda mutum zai zama akan doyensa sai ya tassa tinan shi haka. Cikin Riyadu Salihin mun yi irin wannan zama, mun sha bayani irin wannan zama.
Zama kamar misali kusan irin zaman da malami ya haka. Yawa kafa guda sai mutum ya dage ta haka. To kaga misali su galibi mutanen da sai ga galibi abin nan da ake damawa gyauto. To Allah ya mutu ya irin wannan zama bai zumbuge al'aurar shi ba. Sai wani mutum ya abin nan zama da kyau. To irin wannan zama wanda mutum ya tattara tufafi guda kuma shi iri ne. To kaga wannan zama dai bai dace ba. To shine duk abin da annabi ya hani. Kaga na farko dai an san ma'ikin ga. Ashe shari'a ba ta yarda baka sa tuwan da zaka ta gangane kanka. Hannuwa duk suna cikin rigar da babu ka ce ma abin da zaka ce ka ce rigar da ma bata da hannuwa. Baka iya harkar da hannayenka to gungume na kake. In ma za ka muku wani abu sai ka shigo sai ka yi ta ƙasa sai ka sai hannunka ta ƙasa ka ciro ka ɗago riga. Kaga bai ba. Na'am. Yace wa an salati ba'da al-asr, ko yin sallah bayan abin nan ba'da suhi, bayan sallar subahi. Da yin sallar subahi a tashi a nafila. Kaga sai da rakatan al-fajr wanda bai yi ba. Saboda annabi yana cikin masallaci, wani sahabi bayan an sallame sallah sai annabi ya gane shi yana sallah. Annabi ya ce wace sallah ce yake? Yace rakatan al-fajr ne da bai yi ba. Mun fahimta ko? Na'am, ya ce wa Awal asri, ko bayan sallar asr kace kai sallah nafila. Yace akhrajahu Muslim bi tamamihi. Muslim ya firkar da wannan hadisi bi tamamihi. Amma mu mun sha yin bayani. Akwai zawatil ahdath ko abin nan zawatil asbab. Sallolin da su wani abu ne ya sababa yin su. To ko da lokutan da an kai hani ne akai, shari'a ta baka dama kai. Lokutan da an kai hani ai na filfili sai ka shigo masallaci. Kaga tahiyatul masjid ta shigo ka masallaci ta sa he ka yi ta. To ko lokacin da an kai hani ne zaka yi ta. Da kuma sallar roƙon ruwa ko sallah ta kisfewar rana da sauransu. Kaga zawatul asbab ne. Wani abu ne ya abu dole sai a yi su. Amma kai tsaye ka ce kai sallah bayan la'asar ko bayan subahin, wannan su ne an kai hani. Akhrajahu al-Bukhari as-sawm faqat. Amma ruwaya ta Imam al-Bukhari bakin azumi ne ya bayani azumi kawai. Hadisi guda rage sai mu karkare da shi ko? Eh? Bi ne wurin ku. Yace ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, daga Abi Sa'id al-Khudri Allah ya kara mai yarda ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sama yawman fi sabilillahi, duk wanda ya azumci azumi ne dai cikin hayya Allah, kai an tahi jihadi, an tahi ɗaukar kalmar Allah, ka azumci azumi kawai dan Allah ne ka yi shi. Annabi ya ce ba'adallahu wajhahu anin nari 70 harifan, Allah zai nisantar da huskan mutum daga huta tsawon tahiya ta shekara 70. Tsawon tahiya ta shekara 70 Allah zai nisantar da huskanka da huta. Wannan yana kanta da mu ne falala azumi. Azumi ma ina ini ɗaya kawai dan Allah, fi shi cikin hanyar Allah, to ga matsayin shi. Ashe azumi yana da falala. Insha Allah wannan za mu dakata sai sati na sama sai mu tashi darasi na 26 ko? Kuma daidai babu lailatul qadari. Babu mai karantar da mu lailatul qadari. Abin makaranta daidai Allah ba mu lada. Kuskure Allah ya gafarta mu ya ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah ba maka muke Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin ka ne kai Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki. Allah ka tabbatar da alkhairi cikin wannan ƙasar tamu. Ya Allah ƴan uwanka da ka jaraba da konewar kasuwa, Allah ka musayya musu da abin da ya zama alkhairi. Duk wanda ya shiga cikin wannan jarabawa Allah ka bashi ikon cin jarabawa. Allah ka tabbatar da aminci cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun kargaye mu Allah ka sa sun huta, Allah ka sa sun huta. Allah ka shirya da mu, ka shirya da zuriyarmu. Allah ka shirya da mu, Allah ka shirya da zuriyarmu. اللهم توفنا مسلما والحقنا بالصالحين. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.